Malam, yau ya na ganka kai kaɗai ka shigo, babu security, babu jiniya. A ba shi yasa na ji security student nan suna ƙoƙarin hana ka shigowa. Yau ba da capacity ka zo ba ke.
Ka gani ni kaɗai. Akwai dalilin da yasa ka gani ni kaɗai. Da na zo a yanayin da nake yawo, da kila ba ka samu kwanciyar hankalin da zaka interview da ni, saboda zaka razana.
Yanzu dai yau dai kamar kowa kake, ba capacity, ba security.
Yau ko a tsakiyar daji ka gani ni kaɗai, ku 30, ba kamar ku nake ba.
Saboda?
Saboda akwai wata daraja da Allah yake ba mutum wadda ba kowa Allah yake ba shi ba. Allah ya bani shugabanci na matasa, matasan ba iya 'yan Najeriya ba. Ta kai ni shugaban kai.
Ƙarya kake wallahi.
A'a, ka riƙe kalamanka.
A wallahi.
Bara ka ji in gaya.
Iya shugabancin matasa.
Bara Kana ji na?
Eh.
Ya kamata ka san abu na farko da zaka fara sa a ranka.
Ta.
Ka san da wa kake magana. Kaka ƙara furta wannan kalmar ta cewa ƙarya nake.
Yanzu za ka kwatancen ka da shugabanci ka cire ni, bana ciki.
Kana ciki.
Wallahi bana ciki.
Ai duk wani matashi mai mutunci yake ƙoƙarin kare kansa mutunci a Najeriya, ni shugaban sa ne. Ka tuntuɓe ni kusan su bakwai akan cewa na zo. Ina baka uzuri. Jiya ma ka ce yanzu, na ce maka baccin rana ne, ban da lokacin ka. Dalilin da yasa ka ga na zo ma, da kwai abubuwan da na duba ana tare da sauran abubuwa, kawai na ce dai bara yanzu dai a kare maka mutuncin dai. Saboda ko babu komai ana tare, kuma karuwa ce ta sa na zo wannan waje, domin na san dole ka ƙari da ni. Ko babu komai kai posting zaka samu daloli, zaka samu yan canjin, zaka ci abinci, ka taimaka wa yaranka.
Saboda a wace ka gani?
A saboda business ɗinka ne, taimaka ma. Ni yanzu ka ce ka sai kayana saboda in ci abinci, ba ƙarya kai ba. Me zan yi da su banda wuce in ci abinci, in sa sutura, in hau mota?
A dokar program ɗina
Ina jin ka.
ba a ƙarya.
Zuciyar jama'a.
Kuma na gaya maka, duk manyan Najeriya suna Abuja. Kuma insha Allah kwanan nan zan buɗe ofis ɗina Abuja saboda na cike gurbin capacity na.
Muna so ka ɗan gabatar da kanka farko tukunna kafin mu ci gaba da shirin.
Mutane sun sani, ba sa buƙatar wani sabon abu, sai dai wanda ba su sani ba.
Wanda zai kalli bidiyon, akwai waɗanda the first time da za su fara kallon ka.
Amma ba ɗan adam ba ne ba suke kallon abubuwan ku a social media.
Aljanu ne?
Eh to, gaskiya dai, don ko aljanu akwai yan kare mutunci. Ko lokacin da muna cikin taro, wata mata ta zo take buƙatar tallafi a jihar Sokoto, mun zo wucewa kawai ta ɗauka gwamnan Sokoto ne. A take a gurin matasan nan da kake gani sai da suka haɗa mata kuɗi naira miliyan 6.
Abdul Taraki, ka ji tsoron Allah.
Kuma yanzu tsoron Allah.
Ka ji tsoron Allah. Na gaya ma fa, ni a dokar program ɗinmu ba a faɗa abin da ba haka ba. An ce ƙungiyar kare mutunci ta wani ɗan siyasa ce. Saboda kana zuwa Abuja.
To.
Ahmad, sannan me ma yake kai ka Abuja? A ciyamominka na state akwai waɗanda suka fi ka capacity. Kamar ma su suke ɗaukar nauyinka. Malam Abdul, kwanaki na ga ana ta posting ɗinka a social media, ana ta cewa agogonka guda ɗaya, agogonka guda ɗaya. Mafiya yawancin 'yan TikTok a ƙarshen su za ga sun koma waƙa ko kuma comedy. Kai a cikin guda biyun nan wanne za ka ɗauka? Matasan da kake karawa, wai shin biyan su kake ko kuma a su suke ɗaukar nauyin kansu?